Kawo abin a sigar fi'ili mazi, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Allah ne kadai kurun mai wanzuwa, amma kowa zai koma zuwa ga Allah. Malam Aliyu Na Mangi, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, yana cewa yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdulsalami, sun wuce sai ambatansu, ba ka sake ganin ɗayansu in ba zuri'ar da sun bari ba. Duk an tafi an koma zuwa ga Allah. Wani malami yana cewa walau ishta alfan summa alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Yace inda za ka yi shekara 1000 a duniya, in ma ba su isa ba a sake ƙara ma shekara 2000 ka zauna a duniya ka more. Yace wala budda min yawmin tasiru ila al-qabr, ba da makawa akwai ranar da za ka koma zuwa ga kabari, ka mutu ka koma zuwa ga Allah. Wani malami yana bayani yana cewa mahama ɗalan lailu fala budda min tulu'il fajr, duk yanda dare tsawo gari zai da waye. Yace mahama ɗalan umru fala budda min tulu'il fajr, duk yanda rai ya daɗe a duniya, to wata rana dole zai koma zuwa ga kabari ya kwanta har zuwa ranar tashin alkiyama, ranar da za a tada mu gaba ɗaya gaban Allah a yi mana tambayoyin abin da muka aikata. Malamin da ya kitabu zuhudu yana bayani, ya ce za ka ga mutum yana alfahari saboda wata ni'ima da Allah ya masa, ko ta mulki ko ta kuɗi ko ta karatu ko ta wata ƙasaita. Ya ce ran da Allah ya anshi ran shi ya mutu, ya ce wa urriya an siyabin kana fiha wa ulbisa ba'adu saubul intikali wa ba'da rukubihi al-afarasa tihan yuhada baina a'naqir rijali ila qabarin yugadiru fihi fardan na'a an aqrabihi wa an mawali. Yace mutum yana mutuwa, wa urri an siyabin kana fiha, sai a tsiraitar da shi daga tufafin da ke cikin jikin shi. Masu wanka su cire wando, su cire agogo, takalmi da sauran abubuwa, su yi masa wanka. Bayan sun yi wanka, ka ji wani ya leko yana tambaya an so mai ɗinkin, ba fa irin ɗinkin da ke jikinmu ba, a'a, yana maganar akoko ne ko alawayyo. Ya ce to bayan an gama yi mai wanka an tsaftace shi, wa ulbisa ba'du saubul intiqali, sai kuma a sa mai tufafin tafiya lahira. Ya ce wa ba'da rukubihil afarasa tihan, bayan ko a duniya yana hawa abubuwan hawa na alfahari, yau kuma ga shi hada baina a anaƙin rijali, ana mimmiƙa shi tsakanin wuyayen mutane, wa'annan sun gaji su ba wa'annan, wa'annan sun gaji. Ya ce ina za a kai shi? Ya ce ila kabarin yugadiru fihi farda, kabari za a kai shi shi kadai. Na'a an aqrabihi wa an mawali, ya nisanci yan uwa, ya nisanci dukiyarsa. An uwa al'ummar musulmi, a ƙarshe ina roƙonmu, ina haɗa mu da Allah, dukanmu kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya yi tanaji, domin in dai za a tabbatar mana kuma mun sani mun yadda mun amince Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shugaban halitta Allah gaba ɗaya ya mutu ya koma zuwa ga Allah, to babu wani ɗayanmu da zai wanzu ya saura a nan duniya. A ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Umar bin Khattab radiyallahu anhu takobi ya zare yana cewa wanda duk ya sake cewa manzon Allah ya mutu shine ya mutu. A ƙarshe Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zo ya shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar manzon Allah ya mutu ya rasu, ya yi mashi addu'a, ya yi mai salati, ya ce kai mai tsarki ne hayyan wa mayyita. Sannan ya zo ya hau kan mumbari ya yi godiya ga Allah, ya yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ya ce ayyuhan nas, ayyuhan nas, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Yace ya ku mutane, wanda duk yake bauta ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to yau Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koma zuwa ga Allah. Wanda kuma Allah kaɗai kurin yake bauta mawa, To Allah shi kaɗai rayayye ne, baya mutuwa. Ya kawo aya Alƙur'ani da Allah yake cewa: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu afa in mata aw qutil inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a fa sayajzi Allahu ash-shakirin." Ma'ana manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bai zamo ba face manzo ne shi, kuma dukan manzanni sun koma zuwa ga Allah. Saboda haka yanzu idan manzon Allah ya mutu ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya akan dugaduganku. To wanda duk ya juya akan diddigen shi bai cuci Allah da komai ba. Da sannu Allah zai yi kyakkyawan sakamako ga bayan shi na ƙwarai. ‘Yan uwa, muna ƙara yin ta'aziyyar mu ga mai girma Madakin Zazzau, Alhaji Munir Jafar. Muna masa addu'a Allah ya ba shi haƙurin wannan babban rashi da ya yi, domin idan Allah ya azurta mutum da uwar gida ta ƙware wadda aka zauna lafiya, sai ya daɗe ma in yana so ya kira sunanta sai sunan wata, sai zo ya kira sunanta. Muna fata Allah ya ba da haƙurin wannan babban rashi da aka yi. Allah ya ba da haƙurin wannan babban rashi da aka yi. Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah shi yafe mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da
Ya muke da haƙuri, Allah shi gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah shi yafe.